Alright guys, barkanmu da dawowa wannan series namu na technical analysis. Now, idan kai mutum ne ko kuwa kai beginner ne ko kai trader, SMC trader wanda kana trading na breaker block yana baka wahala, ko kuwa kana so ka san yanda ake trading na breaker block, so ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, because a wannan bidiyon zan yi bayani akan yanda ake trading na me breaker block. Mutane da yawa suna tambaya na in yi video, even though na yi video a kai kwanaki, amma ana ƙara ce min kamar in ƙara breakdown. So a wannan bidiyon na ƙara yin breakdown na me, na yanda ake trading na me breaker block, right? So kar ka manta ka yi subscribing ma wannan channel, and then kuma idan kana so ka yi joining community ɗina, that's WhatsApp group ɗina, akwai link ɗin a ƙarƙashin description na wannan video ɗin. Ka duba description, za ka ga link na WhatsApp group ɗina, sai ka yi clicking, zai kai ka wato ainihin WhatsApp group ɗina. Now, kamar yadda na faɗa, a wannan bidiyon za mu yi bayani ne, zan yi bayani akan yanda ake trading na breaker block, right? Menene breaker block? First of all, bari mu duba by definition menene breaker block. Now, idan an ce breaker block, sorry, idan an ce breaker block by definition, ga shi nan a nan. Idan aka ce maka breaker block, aka ce a breaker block is a failed order block, is a what? Failed order block. So abin da ake nufi a nan shine order block ne wanda ya kamata ya yi holding price, amma kuma da price ya zo sai ya yi violating, you understand, sai ya violating wannan order block ɗin. Let's say bearish order block, kana da bearish order block, kana jiran price ya zo ka yi sell, ya yi sell, ko ba haka ba ne? Wani abu haka. Let's say kana da wannan, right, ka samu break of structure a nan, ko ba haka ba? Let's say for example ga break of structure ka. So definitely kun san cewa muna da me order block da ya causing wannan me break of structure ɗin, ko ba haka ba? So a ina ne order block ɗin? Wannan wurin shine order block, ko? So kana expecting price ya zo nan, ya zo nan. So da price ya dawo sai me? Da price ya dawo, instead of yayi respecting wannan order block, sai me? Sai ya fita, sai ya fita. Now ya yi violating wannan order block ɗin. So wannan wurin yanzu, instead of ya zama order block, yanzu ya zama breaker block. Shine breaker block, don kana jiran price ya zo, right, ya zo ya mitigating ɗin shi, sannan ya ci gaba da tafiya sama. So wannan shi ake kira me breaker block. Is a what? Fail order block. That means ya yi failing wannan, bai yi holding price a nan. Instead of price ya yi selling a wannan wurin, sai me? Sai ya yi breaking ɗin shi, you understand? So shine abin da ya sa aka ce is a failed order block, a supply or demand zone that previously held price but then got broken through. So mun gani a nan ya yi holding price, an samu supply a nan daidai in this situation. A nan supply zone ne a nan. So ya yi breaking structure. So instead of ya yi holding price a nan, sai me? Ya yi broke through. Kun gani ko? Ya yi broke through. Da price ya yi broke through, sai me? Sai flipping its role toward opposite direction. So wannan role ɗin shi, instead of ya zama me order block, yanzu ya zama me breaker block, bullish breaker block, right? A nan in price ya dawo, zaka nemi me? Zaka nema buying opportunity. And shine abin da ake nufi da me order breaker block. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je chart. Now, akwai principle, ba wai kawai haka ake trading na breaker block ba, you understand? Ba wai haka kawai kowane breaker block mun sani ko order block, ba wai haka kawai za ka yi trading ɗinsu ba. Akwai abubuwan da is attached to it wanda ya kamata ka sani kafin ka fara me trading na breaker block ko order block. So su menene wa'innan abubuwan? Shine abin da za mu fara dubawa. Na farko, ka tabbatar kana me trending market, ko ba haka ba ne? So as we can see a nan muna me trending market, muna wani uptrend a nan. Let's bari mu duba, muna uptrend. So zan mana abun ɗaya bayan ɗaya so that we get to understand. Muna da break of structure a nan, right? And then another break of structure here. Roughly, I'll be drawing it roughly so that muna da wani break of structure, and then muna da wani break of structure a nan, sorry. So muna da wani break of structure. We all know that Kowane break of structure a nan yana da order block ɗin shi. Kowane break of structure yana da me? Order block ɗin shi. Muna da wannan break of structure a nan, right? So muna da last break of structure kafin nan. So now let's pay attention, mu sa hankali a nan, sabida ga inda muka samu breaker block ɗin, ga inda muka samu breaker block. So let's pay attention here. This is our last break of structure, ko ba haka ba ne? Kafin mu samu order breaker block. So let's focus on this one. Bari mu yi focusing akan wannan ɗin na last break of structure da na yi mapping yanzu. Now wannan break of structure a nan, right, wannan break of structure shine me? Last inda price yayi breaking. So this one is our previous break of structure kafin wannan. This is our previous break of structure kafin wannan. So that means this high shine swing high ɗinmu kafin wannan. So that means this place is our swing low before this, ko ba haka ba ne? So what really happen, abin da ya faru a nan shine, abin da ya faru a nan, wannan shine swing low ɗinmu, right? Mun ga price already, normally muna uptrend, normally muna uptrend, sai muka ga price ta zo ta yi taking wannan level ɗin, right? So definitely mun samu me a nan? Change of character. Now idan mun samu change of character a nan, that means there is akwai supply zone da ya causing wannan change of character ɗin, right? Akwai supply zone da ya causing wannan change of character ɗin. That means akwai order block da ya causing wannan change of character ɗin. Then because a cikin criterias na order block muna da me? Muna da liquidity sweep. Dole ne ka samu break above, you understand, ka samu break of structure ko change of character a cikin me? Wannan principle ɗinmu. So abin da muka samu a nan shine mun samu wannan price ta dawo, price ta dawo, mun samu change of character a nan, right? So that means akwai me? Akwai order block da ya causing wannan change of character. Don because duk lokacin da ka samu me? Change of character, kana me? Kana expecting price za ta yi me? Za ta canja direction. So ina ne order block ɗin? So ga shi nan a nan, ga order block da ya me? Ga order block da ya causing mana change of character a nan, wannan wurin da kuke last green candle wannan muna gani a nan ko, shine last green candle wannan shine ya causing mana change of character. Wannan wurin shine order block da ya causing mana change of character. So now as a SMC trader muna expecting cewa idan price ya zo nan, idan price ya zo wannan order block, ya yi me? Ya yi respecting, ya ci gaba da selling, ko ba haka ba ne? But akwai abubuwa da dama wanda kafin ya fara selling sai mun tabbatar da wayannan abubuwan mun samu. Let's say for example, kamar mu samu liquidity, mu samu liquidity sweep and mu samu fair value gap mai kyau, sannan mu samu liquidity to take kafin wato ainihin shi wannan order block ɗin. Sannan kuma da so samu ne mu samu kamar double break of structure bayan change of character nan, mu ƙara samun wani me? Mu ƙara samun break of structure kafin wannan order block ɗin ya zama mana valid, right? Depends on criterias naka da kake amfani da shi akan order block. But nawa kenan. So in kana so ka san menene order block, akwai video da na yi a baya, za ka je ka duba, za ka kalla, za ka gane criterias ɗina na samun valid order block. So wannan shine me? Break of structure, order block da ya causing mana me? Break wannan change of character. So that means wannan shine supply zone ɗinmu, shine bearish order block ɗinmu. So unfortunately da price ya zo, kamar yadda na gaya muku, instead of ya yi me? Ya yi wato ainihin respecting, sai ya break through, sai ya break through, sai ya breaking wannan, ya yi violating wannan order block ɗin. Da ya yi violating wannan order block, har sai ya yi mana causing na me? Another change of character ko wani break of structure. So now a nan ne za mu fara cewa okay, za mu fara tunanin mun samu me? Mun samu breaker block. So mun samu another break of structure a nan. So that means mun samu me? Breaker block. So ta ya muka samu breaker block? A nan za mu fara neman another trading opportunity. Da muna tunanin za mu yi sell, yanzu kuma za mu fara tunanin me? Za mu yi buy. Don because initially dama in mun duba market ɗin tana me? Tana uptrend. So yanzu za mu fara neman me? Buying opportunity a nan, right? So in za mu fara neman buying opportunity, muna so mu yi me? Mu yi amfani da wannan breaker block ɗin. Muna so mu yi amfani da wannan breaker block as a what?
Entry, sabida wannan yanzu shine me? Wannan order block na nan, bearish order block, shine yanzu ya zama mana me? Breaker block namu. So what are the criterias? Abunda ya kamata mutum ya sani yanzu, menene criterias? Me kake buƙata, me da me kake buƙata kafin wannan breaker block ɗinka ya zama very valid? Shine abunda mutane ba su gane ba, because you cannot just trade kawai don ka ga an yi violating wannan sai ka ce a'a, ni ina son in shiga nan. No, there are some things wanda yanzu zan mentioning, ka rubuta a ƙasa, ka rubuta idan ina faɗa. There are some criterias wanda ya kamata ka gani kafin me? Breaker block ɗinka ya zama valid, ko ba haka ba? So su me da me? Na farko, ya kamata ka samu liquidity sweep. Ya kamata price ɗin yayi sweeping liquidity. Now ga shi nan a nan, wannan we assume wannan shine me? This is our liquidity sweep, don because price ya zo ya yi sweeping liquidity a nan, mun gani ai ko, kafin ya zo ya ci gaba da tafiya sama ɗin. So na farko ka samu me? Liquidity sweep. That means price naka yayi me? Ya yi sweeping liquidity, mun gani a nan. Na biyu, ya zama ka samu impulsive move, ko ba haka ba ne? Rally mai kyau wanda kuna gani a nan, ba ku ga kamar wani sellers suna cikin nan ba, rally ne mai kyau, ko ba haka ba ne? That's criteria na biyu, ka samu rally mai kyau wanda yayi leading to me? Break of structure. So that means ga criterias na biyu: rally mai kyau. Na uku, ka samu price ɗin yayi break of structure, yayi causing break of structure, right? Mun gani a nan price yayi causing break of structure, ko ba haka ba? That's criteria na uku. Na huɗu, ya zama ka samu fair value gap, fair value gap naka kuma yayi lapping da wannan order block naka. Fair value gap ya zama me? Yayi lapping da order block naka, da breaker block, sorry. Fair value gap naka ya zama me? Yayi lapping da me? Breaker block. So mun gani a nan ga fair value gap, sannan kuma yayi lapping da wannan breaker block namu, right? Na huɗu kenan. Na biyar, ya zama ka samu me? Ka samu price ɗin a ina? A discount. Breaker block naka ya zama a discount level. So idan mun zo nan za mu gani a ina ne jama'a? Za mu ga price breaker block namu yana ina? Yana discount, yana ƙarƙashin me? 0.5 Fibonacci level. Mun gani ko? Ya shiga discount, ya shiga discount. So that means ya shiga inda ya kamata mu saya. That's na biyar kenan ko? Na biyar. So idan ka samu wayannan abubuwan, idan ka samu wayannan abubuwa, to that means ka samu me? Valid breaker block. Sai ka ja price ɗin, sai ka ja breaker block ɗinka, sai ka nemi position naka ka sa a nan opening na wannan breaker block naka, sai ka yi placing trade naka, ka yi targeting wannan high ɗin, wannan high, last high ɗin nan shine za ka yi targeting farko, shine abin da za ka yi targeting. Kar ka je da nisa, right? Wannan wurin ya zama maka wurin TP ka, you understand? TP1 za ka iya mai da shi TP1 ko kuma ka fita gaba ɗaya a wurin a kasuwan. So you see a nan, let's do some adjustment, ko ba haka ba? Adjust your SL below here, ko ba haka ba? Now you see, these are the things you need. Wayannan abubuwan su suke buƙata. Look at how price come, ku gani yanda price ya zo ya smashing TP ka, you understand? You can see that clearly price ya zo ya yi respecting wato ainihin breaker block ɗinka, ya ci gaba da me? Tafiya sama, ya zo ya yi me? Ya zo ya yi taking TP ka a nan. So this is how exactly I trade breaker block, ko ba haka ba? It's not 100% guarantee kamar yadda muka sani ba ne, ba strategy ko ba concept da za ka yi trading da za a ce maka 100% wannan zai ba da guarantee. But then this one, wannan an yi testing, it has been tested already multiple times, kuma na san it plays out always very well. So wannan shine yanda za ku bi ka yi me? Ka yi trading na breaker block. Remember the criteria, ku tuna da criterias ɗin, right? Ku tuna da criterias ɗin, wayannan criterias ɗin ya zama ka yi meeting ɗinsu kafin nan ka yi placing trade. Don't just go and place trade. Ka manta, kar ka manta kuma ya zama kana trading market, ka gane inda market take zuwa, you understand? Kana da bias ɗinka already, sannan kuma ka san inda market take tunanin za ta je. So these are the criteria da ya kamata ka bi sabida ka iya ka yi trading na me? Breaker block kamar expert as a beginner. Now kar ku manta ku yi subscribing ma wannan channel, ku yi sharing, ku yi comment. Sannan kuma duk wanda yake buƙata zai iya shiga description na wannan bidiyon, akwai WhatsApp group ɗina, za ka iya joining sabida in akwai tambayoyi da dai sauransu. Now sai mun haɗu a bidiyo na gaba.